Bismillahir Rahmanir Rahim. Sala a Paris, kashi na 12. Faruku, Allah dai ya maka albarka. Wannan karamci da ka mani, Allah ya amsa maka buƙatunka. Ya amsa da amin. Wato maganar gaskiya Aliyu tayi shiru. Wai yau wace rana? Kaka ta kira Uncle Faruk da asalin sunansa. Sunan baban mijinta ne, saboda kunya nasu na mutanen da yasa bata taɓa kiran sunan ba. Kaga yadda Allah ya rufa maka asiri, nake so kai ma ka taimaka ka rufa mana asiri. Ba sai mahaifinka ya ji wannan zance ba. Tsakanin mu za a yi komai. Allah kuma zai baka lada. Cikin kallo da ke nuna rashin fahimta ya ce, Hajiya, ban gane me kike faɗa ba. Kaga iyayenka sun ƙi su biya mini kujerar Makka wai saboda ciwon ƙafa da ke damuna. Ka taɓa jin inda ciwon ƙafa ya hana aikin lada? Ya girgiza kai. So nake ka biya mini aikin hajjin bana. Yadda Allah ya hore maka nima ka cika min burina. Hajiya, ban fahimci maganar ki ba. Na ce dama ba ganin likita ya kawo mu nan ba. Makka nake son zuwa, idan da rabo kaga sai na samu tsira a can. Like ransa yayi mugun ɓaci, sai ya zo ya kalle ni fuskarsa a tamke. Tamkar ya san cewa ni na haɗa abin. Tashi kawai yayi ya bar wajen ba tare da ya ce komai ba, ni da kaka muka bi shi da kallo. Ganin ya jima bai sauko ba, kaka tace na bi shi na bashi haƙuri ya sauko a yi magana. Na haura sama nima a hankali, ban san wani ɗaki ya shiga ba, na fara buɗe ɗakunan da ke sama. Dukkan babu wanda ya buɗe sai na uku. Babu kowa a ɗakin, sai na lura kamar akwai inuwar mutum ta wajen window. Na leƙa wajen, ashe irin balcony ɗin nan ne na gidajen masu kuɗi. Har da kujera da ƙaramin tebur da littattafai a wajen, da alama a wajen yake hutawa. Yana tsaye ya riƙe wani abu a bakinsa. La, na faɗa ina kama baki. Subhanallahi, sigari ne a hannunsa. Sigari katuwa irin ta masu kuɗi ɗin nan. Ya juya ya kalle ni, muka haɗa ido da shi, ya zuƙi sigarin ya furzar min daidai fuskata. Na ɗan tsorata da ganinsa a haka, me kuma yake sha bayan shan sigari? Ko da yake abban su Amal ma na sha irin ta. Na taɓa kama shi yana sha lokacin ina yarinya. I think 7 or 8 years haka nan. Lokacin har kaka na kai wa gulma. Na ce mata na ga abban su Amal yana shan wuta, bakinsa yana ta fidda hayaƙi. Kaka ta fara salati. You know? Yayi ƙaramin murmushi irin wanda sai kaga gefen bakin mutum ya motsa ɗin nan. Lokacin da Dad ya kira ni ya min maganar ku, sai da zuciya na ya raya min ke ce da wannan aikin. There is no way Hajiya ta yi tunanin zuwa Paris jinya bayan shekara da shekaru Egypt ake kai ta. Unless idan witty jikarta ce ta yi convincing ɗinta. Uncle FK, bana son mutumin da ba su da gaskiya. Ki gaya wa Hajiya ta shirya. You are going back to Nigeria. Uncle Faruk, don Allah ka yi haƙuri please. Allah, kaka ta damu da zuwa aikin hajjin bana, abin kamar ya taɓa mata ƙwaƙwalwa, har fa a bacci take sambatun haka. Kai haƙuri, na san baka ji daɗin ƙarya da muka yi maka ba. Me kuka ɗauke ni? That I am stupid? Ba ke na yi baya da sauri don a yadda yake na san ƙiris ya rage ya mangare ni. I hate liars. Ki je ki maida kayanki cikin jaka, yanzu zan kira Dad na gaya masa. Ya ɗauko waya daga aljihunsa yana shirin dannawa, na yi ƙarfin hali na cafke wayar. Ina shirin guduwa ya kama ni. Don Allah ka yi haƙuri ka bar mu a nan, wallahi ni da kaka kowa da mission ɗinsa na zuwa ƙasar nan. Idan ka kore mu dariya za a yi mana. Give me the phone. In na koma Najeriya yanzu wuta balbal. Allah ban zo nan don na koma ba. Ka yi haƙuri kawai ka bar mu a nan. Ina gama maganar zuciya na yana bugawa. Ƙirjina bugu yake sosai kamar zai faɗo. Yau idan ya komar da mu Najeriya, ai an yi ba a yi ba kenan. Yaushe ma zan iya ganin idon mutane bayan na je na cika baki akan zamana a Paris? Ni ƙarya na yi wa su Nazifa ma akan admission za a nema min a Paris. Shi yasa na zo saboda a min interview. Kamar wani abu ya cije shi, lokaci guda ya ture ni daga jikinsa da ƙarfi, sai da na bugu da tebul ɗin da ke wajen. Wayyo kaina. Alhaji, Abba da kuma Baffa Abubakar ne ke zaune a wajen wasu kujeru na shaƙatawa a ƙofar gidan Abba. Abba na riƙe da Aiman yana masa wasa. Ga su dai yaya da ƙani, amma yanayinsu ya bambanta. Idan ba kamannin jini ba, babu ta inda suke kama. Alhaji ya ɗauko baƙin mahaifinsu da tsayin shi. Dogo ne sosai don a wajensa Faruk ya gaji tsayi. Har yanzu da yake cika shekaru 67 ba za ka kira shi da mai ƙiba ba. Girma ya saka shi yin nama, amma bai ajiye tumbi kamar ƙaninsa Abdulkarim ba. Abba shi ya ɗauko farin kaka, sosai yake kama da kaka, don a nan ya ɗauko gajarcinsa.
Sai dai kuma saɓanin kaka da bata da ƙiba, shi ya je ya ɗibo ƙiba daga wajen kakarsu mace wacce ake kira Hajja Gambo, Allah ya ji ƙan rai. Hutu da jin daɗi ya sa Abba ya yi wani mummunan ƙiba ya ajiye tumbi. Wuyansa kaɗai idan ka gani zaka san Allah ya yi mai ƙiba a nan. Wannan yasa duk yaransa suka ɗauko ƙibansa idan ka cire Amra. Matarsa ma tana da ƙiba, don haka suka yi complimenting juna. Duk da kuwa ita ɗin daga baya ne ta yi ƙiba bayan ta tara yara. Baffa Abubakar kam yana tsaka-tsakiya. Ya ɗauko farin mahaifiyarsa Hajiya Sadiya, sannan ya ɗauko tsayin mahaifinsu. A duk katafaren gidan, Alhaji da Baffa Ɗahiru ne suke tsananin kama da juna. Dan duka zubin mahaifinsu suka ɗauko, saɓanin sauran wanda sun fi ɗaukan ɓangaren iyayensu mata. Tattaunawa suke mai mahimmanci saboda harkar siyasar da Abba yake son shiga. Shi Baffa Abubakar ya tafi akan babu abin da Abba zai tsinana a siyasa sai baƙin ciki da takaici, sannan ya yi kusan fiye da rabin shekarunsa a Egypt, don haka babu wanda ya san shi a Gombe. Alhaji Abubakar, kana ganin Abdulkarim zai fito takara jama'ar Gombe su ce ba su san shi ba? Har an isa a manta da gidan Muhammadu Ubandoma a garin nan? Alhaji Abdulkarim, ba wai sunan Ubandoma nake magana a kai ba. Yaren da matasa ke son ji shine nake yi musu kafin ka fito takara. Me ka musu lokacin da kake Egypt? Yaya, ka gaya mishi gaskiya. Kai ka san abin da mutane ke so tunda kana tare da jama'a koyaushe. Alhaji yayi gyaran murya ya ce, dukan ku kuna da gaskiya. Amma Abubakar, ina son ka sani cewa har yanzu ba a ɓata lokaci ba. Abdulkarim zai iya yin wani abu akan wannan. Akwai sauran lokaci, yana da kyakkyawan manufa ga jihar nan, kuma abin da yake gaba da komai kenan. Duk da haka yaya, siyasa ba a kyakkyawar manufa ta tsaya ba. Mutane ke zaɓe ba manufa ba. Su kuma idan ba su gani a ƙasa ba, babu yadda za a yi su zaɓe ka. Abubakar, akwai lokaci. Abdulkarim zai saita lamura. Baffa Abubakar yayi shiru, so yake ya ce mutane nawa Abba ya samar wa aiki ko ya ɗau nauyin karatunsu, mutane nawa ya bawa jari, wani project yayi da guminsa da ake cin moriyarsa har yanzu. Ya haƙura da tambayoyinsa don ya san babu amsarsu. Idan ko ya fito da su ba lallai su fahimce shi ba, tunda a iya zaman da suka yi a nan ɗin ya karanci kamar Abba na masa kallon tuhuma, ko dai hassada yake da shigarsa siyasa, tunda shima Baffa Abubakar ɗin ya taɓa siyasa a baya. Saɓanin iyayensu mata yasa har wa yau da girmansu amma akwai limit a zumunci da shaƙuwarsu. Duk yadda aka je aka dawo akwai matakin da za a kai kaga waɗannan na ganin kansu a matsayin ƴaƴan Hajiya Fatima, waɗannan na ganin su a matsayin ƴaƴan marigayiya Hajiya Sadiya. Bai fi shekara 10 ba dukkansu suka zauna suka yi meeting akan wannan rarrabuwar kan wanda ya samo asali tun suna yara. A ɓangaren su maza abin na da ɗan sauƙi, amma a ɓangaren ƴan uwansu mata abin ya ƙi canzawa. Saboda kawo ƙarshen wannan bambancin yasa Alhaji da Baffa Abubakar suka haɗa ƴaƴansu aure. To alhamdulillah, kuma tunda auratayya ta shiga tsakaninsu sai suka sake zama aminan juna. Allah ya ji ƙan rai, Suleiman kaɗai ke iya faɗa musu gaskiya duk ɗacinta. Sau da dama kaka za ta kira meeting iya ƴaƴanta, shi kuma ya kira sauran ya ce su zo. Idan suka zo kaka ta fara masifa, shi kuwa Suleiman ya ce sanda mahaifinsu ke raye bai sanya wa ƴaƴansa suna Kabiru, Fatima da kuma Abubakar, Sadiya don ya bambanta su ba. Dukansu sunan mahaifinsu Muhammadu Ubandoma suke ci, don haka babu wanda ya isa ya bambanta su. Kaka tayi ta masifa tana Allah ya isa. A cikin sauran ƴaƴan kuma Umar ne shi ma mai ƙoƙarin kawo zaman lafiya tsakaninsu. Baya taɓa bambance ƴan ɗakin su da ƴan ɗakin Hajiya Sadiya. Har ya rasu bashi da wani amini da ya wuce Abubakar. Duk wani sirri nashi Abubakar yake faɗawa. Dama can basa shiri da Abdulkarim, Alhajin ma ba sosai ba. Allah sarki, yau gashi da Umar ɗin da Suleiman ɗin duk suna cikin ƙasa. Ina wuni Baffa? Muryar Amal ya katse tunaninsa. Lafiya Fatima Amira ko? Tayi murmushi tace Fatima Amal ne. Masha Allah, ina ƴar uwarki? Amra tana ciki. To Allah ya muku albarka. Amal ta amsa da amin. Pepper chicken ta kawo musu haɗe da soyayyen plantain. Bayan ta gama jera musu ta sake gaishe su sannan ta wuce. Ni kam yaushe Amal za ta fara karatu ne? Alhaji yayi wannan tambayar. Har yanzu ba a gama working transfer ɗinta ba. Ina ga dole sai na sake zuwa Egypt da kaina. Alhaji ya ce wani tunani ya faɗo min. Na jima ina juyayya da shawarar nan a raina, amma kuma ban tsaida magana ba. Da ina tunanin Sahala, amma na yi wa kaina alƙawarin ba zan yi wa Sahala aure ba sai wanda take so. Ya ɗan kurɓi juice ya ce Me kuka gani idan na bawa ɗanka Aliyu auren ƴata Amal? Ina ga da an yi transfer ta dawo Najeriya, gara kawai ta yi karatunta a can wajensa. Maganar ɗanka kullum da shi nake kwana da shi nake tashi. Idan ba mu yi wani abu ba akai, ina ga har ya shekara 50 ba zai yi aure ba. Da Baffa da Abba Abubakar suka yi shiru, kowa da abin da yake tunani. Abba dai ya sha boko ya ƙoshi, kuma yana ganin kamar bai dace a ce Amal ta yi aure at 18 years ba. Duk da kuwa ko a ƙasar waje 18 years marriageable age ne. To amma kuma ai ba wai katse karatunta za a yi ba. Balle ma shi ma Faruk ɗin ba wawa ba ne. Da a ce Mustapha ne da ba zai amince ba, saboda Mustapha akwai gidadanci kamar bai taka ƙofar aji ba. Amma Faruk is a good match wa Amal, duk da ya girme ta da shekaru masu tarin yawa. Baffa Abubakar ya ce, "Yaya, wannan ma abu ne mai kyau. Ni ma maganar Aliyu ya tsaya min a rai, ni har tunani nake ko dai bayi da lafiya ne." Abba ya ce, "Bai da lafiya kuma? Zan iya rantsewa matan Turawan nan ba su tsira ba a hannun Faruk. Kana ga a uban shekaru da yayi a London, America da France kuma kace ba shi da lafiya? Shi dai freedom da yake samu ne ya hana shi yin aure. Mun san komai ai." Alhaji yayi dariya tare da ɗaukan juice ya kurɓa. Baffa Abubakar kam kalaman Abba ba su kwanta masa ba, wani irin magana kenan? Kuma har ga Allah ya sani Alhaji ma bai ji daɗin kalaman nan ba. Ko ba komai ɗanka ɗanka ne, sai dai kowa da irin tunaninsa. Yayi saurin kauda maganar Abba da cewa, "Ina ga a fara tambayar Amal tukuna saboda kar a ƙware ta. Kun san yaran yanzu sai a hankali." "Oh, in dai wannan ne Amal bata da matsala. I trust my daughter." Alhaji ya rufe zancen da cewa, "Bari Hajiya ta dawo sai muyi magana a fara shirye-shirye." Ana wata ga wata. Me kuka hango? Sahala bata zo Paris da niyyar komawa Najeriya ba. Ta rantse sai ta samu lasisin zama a ƙasar har tayi karatu ta samu aiki. Ko FK na so ko baya so, sai ta zauna a Paris. Shin hakan zai yiwu kuwa? Da sauri ya shiga banɗaki ya kulle ƙofa, kamar flashing haka ya ji jijiyoyinsa sun motsa. Idan bai manta ba, kamar irin haka ya taɓa faruwa a Gombe. It was brief, amma ya ji alamar motsawa. Ya zuge zip ɗinsa ya fito da shi, yana so ya gani ko dai da gaske ne sun motsa ɗin ko kuma dai ƙwaƙwalwarsa ne ta gwada masa hakan. Ya murza a hankali amma babu motsi. Amma duk da haka ya sake murzawa da ƙarfi, still dai babu motsi. Kamar kullum zuciyarsa ta hasala. He felt it. Ba ƙwaƙwalwarsa ke riya masa ba, ya ji alamar motsi lokacin da take kokawa da shi. Ba zai taɓa mantawa ba, yana shekara 7 aka kawo Mr. Julius. Shine direba kuma mai kula da shi idan iyayensa basa gida. Ranar da abin ya fara faruwa, ya dawo daga makaranta, ya shiga ɗakinsa zai canza kaya. Abinka da yaro, sai da ya cire dukkan kayan jikinsa sannan ya fara neman kayan da zai saka. Ali ya kira sunansa a maimakon Aliyu kamar yadda mafi yawancin Turawan ke kiransa. "Come on, boy." Ya taho da gudu ya rungume shi, don a tunaninsa ko wanka zai masa. Bai fara a ranan ba, cewa yayi za su yi wani game. Duk wanda ya ci zai yi wa ɗan uwansa wani abu mai daɗi. Shi ya faɗi game ɗin, kuma shi ya yi wa Julius abin da ya zo ya zame masa sabo. Kusan kullum sai sun buga game ɗin, kuma kullum sai ya faɗi. Haka suka ci gaba har wata rana ya yi masa wani abu mai zafi. Dad ɗinsa ya tafi Nigeria, Mami kuma tana makaranta. Irin Hasina ne ya dawo da hankalinsa.
Ya ɗauki wayan a hankali yana fatan dai lafiya. Duk lokacin da ita ko mijinta suka kira, sai ya ji zuciyarsa ta motsa. Yana so a ce ta warke gaba ɗaya.
Yana so a ce komai ya dawo daidai. Bayan ya ɗauka ta ce masa dama gaisuwa ne da kuma ta tambaya ko su Faisal na masa rigima. Ya ce suna nan lafiya. Har zai kashe wayar sai kuma ya ce bari ya tambayi shawarar ta kan maganar su Hajiya Kaka da Sahala. Ai tun kan ya gama bata labarin ta tunture da dariya. He could feel it. Irin dariyar nan ne har sai ka riƙe ciki. Kai Hajiya.